والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد قائد الغر المهجلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. يومنا 24 ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah 1445, daidai da 3 ga watan April, miladiya Annabi Isa 2024. Cikin taimakon Allah yau ma za mu ci gaba da karatu da muke a wannan masallaci mai albarka, wanda har yanzu muna cikin Suratul Baqara. Za mu tashi aya ta 261 da izinin Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمنون بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر ومثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda muka fara jiya, ya faɗa mana misalin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu saboda Allah, kamar mutum ya shuka ƙwaya ɗaya ne ta gero ko dawa ko masara, ta fito da zangarniya guda bakwai, a kowace zangarniya a samu ƙwaya guda bakwai. Allah ce wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah yana ninninkawa kuma ga wanda ya so, domin Allah wasi'un mayalwaci ne a cikin falalarsa, alimun masani ne da wanda ya cancanta a ninninka mishi wato ladansa a cikin ayyukan da na ciyarwa. Aya ta gaba ta sauka a cikin haƙƙin Sayyidina Usmanu, Allah ya ƙara masa yadda. Lokacin da za a tafi yaƙin Tabuka, Sayyidina Usmanu ya zo da wato raƙuma guda 1000 da irin kayayyakin da suke kanta, kan raƙuman kenan, da kuma dinare 1000. Ya zo ya kawo manzon Allah gudunmawarsa ta yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah.
Annabi ya kasance ya karɓi wannan kuɗin yana jujjuya su a hannun shi, yana cewa ma garra Usmanu ma fa'ala ba'da yau. Sai na Usmanu ba zai cutar da shi ba duk abin da zai aikata bayan wannan rana. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan zai nuna mana ashe dukiya tana da amfani, musamman idan za a ciyar da ita saboda Allah. Za mu ga mafi yawancin wanda suka ringa ba da gudunmawa a zamanin manzon Allah masu dukiya ne, kuma dukiya ta halal, dukiya kuma wadda ake nufar Allah da ita. Nan ne Abdurrahman dan Auf, Allah ya kara masa da shi ma zai dirhami 4,000 ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce kuma yana da makamancinsa da ya barwa iyalansa. Manzala ce barakallahu laka fima amsakta wa fima anfaqta. Allah ya maka albarka a cikin abin da ka bayar da abin da ka rage a gurinka. Aka ce daga wannan rana ne Abdurrahman bin Auf, Allah ya ƙara masa yadda, ya zama mashahurin mai kuɗi attajiri, wanda wato yana daga cikin wanda ake kwatancen su a garin Madina. Allah ya ƙara musu yadda.
Amin.
Allah ce allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, wa'annan da suke ciyar da dukiyoyinsu saboda ɗaukaka kalmar Allah, ma'ana a cikin aikin Allah. Thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adhan, sannan kuma ba su biyo da gori ko kuma cutarwa ba ga abin da suka ciyar. Wasu akwai wanda zai baka kuɗi ko ya taimake ka a rayuwarka, amma daga baya zai je ya ringa yi maka gori, ba ni ne ma kaza ba, ba ni ne maka kaza ba, ai ni na baka kaza, ni ne ma kaza. Wannan gorin to Allah baya san shi. Wala azan, sannan kuma baka cutar da mutum ba, ta yadda zaka je kana barbaɗa wa mutane, ai wane ne ne mishi kaza, kana gaya wa waɗanda baya so su san cewa kai kai mishi. Abinda Allah yake so shine idan kai wa mutum abu, kai mishi dan Allah, dan zatin Allah, dan neman yardar Allah. Kada ka ba mutum taimako kuma ka je kana faɗar cewa ka mishi kaza, ka mishi kaza. To waɗanda suke irin wannan aiki suna ba da dukiya dan Allah, ba sa gori, ba sa cutarwa. Lahum wa ajruhum inda rabbihim. Allah ce ladan su yana nan a gurin ubangijin su zai ba su, wala khawfun alaihim, babu tsoro a gare su, wala hum yahzanuna, sannan ba za su yi bakin ciki a lahira ba. Allah ka samu a cikin su. Allah ce qaulun ma'ruf, magana mai daɗi wadda za ka yi wa mutumin da ya zo neman taimako gurinka, ko almajiri, ko wanda ya shiga halin damuwa, yana ganin ka kila a cikin mota, ko yana ganin ka a cikin sutura, ko yana ganin ka a cikin gida, yana zaton kana da shi, wataƙila kai kuma wannan kallon da ake maka rufin asiri ne baka da shi, sai ya zo neman taimako a gurinka alhalin baka da shi. To ka faɗa magana mai kyau, ka ce wane ka yi haƙuri, wallahi ni ma ban da shi, amma ka yi haƙuri, in na samu zan kira ka zan baka. Ina fata ana ganewa. Wa magfiratun, da kuma kau da kai da afuwa, saboda masu zuwa su nace a cikin wato biyan buƙatar su, lallai sai an ba su. To kakkai faɗa, kakkai cin mutunci, ka danna zuciyarka, ka kau da kai, kai magana mai kyau, ka ba da haƙuri. Allah ce khairun min sadaqatin yatabauha adha. Wannan magana mai daɗi da za ka yi wa mutum, ka ba shi haƙuri, ka lallashe shi, ka nuna mishi kai ma baka da shi. Allah ce ya fi alkhairi ga wanda zai ba da sadakar sannan ya biyo ta da cutarwa ta hanyar gori ko kuma aibata mutum da cewa ai wane ya zo ya tambaye ni kaza, wane ya tambaye ni kaza, kamar yadda wasu mutanen suna yi. Allah ce wallahu ghaniyun, Allah mawadaci ne daga sadakar da bayi za su yi, duk abin da za ka bayar to Allah mawadaci ne idan ka bayar kanka kaiwa, in ba baka bayar ba Allah ya sani, Allah dai idan ka bayar zai saka maka sakayya mai kyau kamar yadda alƙawari. Sannan Allah halimun, Allah mai haƙuri ne, mai juriya ne, mai jinkirta uquba ne ga waɗanda suke cutar da mutane ko kuma suke yin gori ko kuma suke yin abin da yake na sabon Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan aya tana nuna mana mahimmancin kalma mai kyau, domin Annabi alaihi salatu wassalam a hadisi ya faɗa cewa kalimatu tayyibu sadaqati, kalma mai kyau ma sadaka ce. Mutum ya zo gurinka neman wata buƙata, ka gaya mishi magana mai daɗi, sadaka ne. Sannan ya kamata mu ƙara ganewa, mafi yawanci duk wanda ka ga ya zo gurinka ya buɗe baki cewa yana neman taimako, to in dai ba irin waɗanda suka mai da bara sana'a ba, To mafi yawanci buƙata ce ta kai buƙata, shi yasa har ya buɗe bakin sa ya zo ya nemi taimako. Amma wannan ba za ka sa lissafi ga waɗanda su kuma sun maida wannan abin bara ba. Na akwai wanda za ka ga in aka taimake shi ɗaya, to gobe zai dawo, jibi zai dawo, daga nan sai zuciya ta mutu, sai ya maida wato wannan gurin da ake bashi shine gurin sana'a shi. Wannan kuma addinin musulunci bai yarda da wannan ba. Amma annabi ya ce duk wanda yake zuwa neman taimako yana bara ana bashi, alhalin baya daga cikin wayanda suka cancanci su barar, to kamar yana cinye naman fuskar sa ne, ran tashin alƙiyama zai tashi kwarangwal fuskar sa ba nama. Allah ya kiyaye. Ita bara larura ce. Abinda aka fi so shine mutum ya nema. Zamanin manzon Allah wani mutum ya taba zuwa gurin manzon Allah sallama, yana da ƙarfin sa da komai, annabi sai ya bashi gatari, ya ce ka je ka sari ice, ka je ka siyar. Wani mutumin da ya fara sarin ice yana siyarwa, ƙarshe sai da ya zama mai kuɗi, ya zama mawadaci, saboda mai annabi ya bashi, kuma kowa ya san annabi shine shugaban masu albarka. Sai Allah ya sa albarka a cikin al'amarin nasa. Na haka da ka je kai bara, gara ka je ka nema. In ka rasa wannan, in ka yi bara, wannan babu laifi, wannan ba wani abu ba ne, ba wato ainihin naƙasu ba ne, ba kuma aibi ba ne. Ina fata ana ganewa. Sannan kuma su kuma masu bayarwar, abin da ake so shine in ka ba mutum taimako, to kaka je kana yaɗa shi kuma kana cewa ka mashi kaza, ka mashi kaza. Allah baya son wannan, tabaraka wa ta'ala. Yanda Allah ya baka, ba fin shi kai ba, ba wani abu kai wa Allah ka burge shi ya baka ba, to shi ma yana da ikon ya ba wancan. Da yawa za ka ga wanda ka taimaka wa wata ran sai ga Allah ya bashi damar da shi kuma ya zo kai kake neman taimako a gurinsa. Da haka a nan Allah yana nuna mana mahimmancin ciyarwa da mahimmancin taimakawa, amma za a taimaka din, a taimaka domin Allah, dan zatin Allah, sannan a taimaka a cikin hidimar addinin musulunci. Sannan Allah ya nuna mana mahimmancin faɗar magana mai daɗi, ya fi ka ba mutum ka zo kana mishi gori, wannan ba daidai ba ne. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani da Allah, kuka yi imani da manzon Allah, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal aza, kada ku ɓata sadakokinku da kuke yi. Allah zai ba ku lada, to wannan ladan kada ku ɓata ladan da gori da cutarwa. Domin duk wanda ka ba ka je kana gori ko kuma ka cutar da shi, to a ƙarshe wannan ladan da ka samu ka ɓata. Kila ma daga baya sai ciko ya biyo gyartai. Kila misali cutar da shi da kai, wannan zafin da ya ji da baƙin cikin da ya ji, to in aka je ladan da ka samu bayan an ɓata ladan, to kai kuma sai ka biya shi wato cikin ladanka da ka aikata a baya saboda cutar da shi da kai. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ba misali, ya ce kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nasi, sai ce kamar dai wanda yake ciyar da dukiyarsa ne dan mutane su gani, ma'ana mai riya kenan. Wannan sifa ce ta munafikai. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda kuma bai imani da Allah ba, bai imani da ranar lahira ba, wannan munafiki kenan. To Allah ya ce kada mutum ya zama irinsa. Sai Allah ya ce misalin wannan wanda yake ba da dukiya ba dan Allah ba, fa masaluhu ka masali safwanin alaihi turabun. Sai ce kamar misalin mutum ne ka sami wato wani fan dutse, dutse fa, ma'ana wanda yake gashi nan ba komai a kansa, sai ya zama a cikin akan dutsen sai aka zuba turɓaya, aka zuba ƙasa akan wannan dutsen, ga dutse ga ƙasa akan shi. Fa asabahu wabilun, sai aka yi ruwan sama mai yawa mamako, fatarakahu saldan, sai ya tafi da wannan turɓaya gaba ɗaya, sai dutsen ya dawo ba komai, babu alamar ƙasa a ciki. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. To wannan shine misalin wanda yake ba da dukiya ba dan Allah ba, wanda yake ba da dukiya dan riya ko da mutane su gani. Musamman a wannan zamani namu da muke ciki, zaka ga yanzu idan mutane za su ba da sadaka ma sai an ɗauko masu ɗaukar hoto. Akwai wanda na taɓa jin labari an ce shi in ma ba 'yan jarida baya sadaka. Ai wa 'yan jarida, 'yan gidan talabijin, 'yan waye dai sai an zo an kafa kyamarori, sannan sai a za ta ɗauka hoto ana yaɗa a duniya, a ai wane na kaza, wane na kaza. To nan siffa ce ta munafukai masu yin aiki dan riya. Amma akwai wanda kuma aka yabe su wajen yin bayarwa ɗin a bayyane, Allah zai fi koda sirran wa alaniyatan. Akwai masu yi a ɓoye da masu yi a bayyane. Babban abin da ake nema dai shine ikhlasi da kyakkyawan niyya. Yi a bayyanan ba laifi ba ne, amma ya zama dan Allah aka yi, dan wato Allah aka nufa. Sannan wani lokacin yi a bayyanan yana zama wato matashiya ga waɗanda ba sa yi.
Wataƙila kai ɗan ƙaramin mai kuɗi ne, kuma ka san akwai masu kuɗin da sun fi ka. To idan ka zo kana yi a bayyane, mutane su ringa cewa ka ai wane kaza, wane kaza. To sai masu kuɗin nan da suka fi ka sai a kamar wane ma yana kaza, mu ma ya kamata mu yi. An gane ko? To kaga wannan babu laifi in mutum ya da wannan niyyar ne ya ƙarfafa wa su gwiwa, wannan ba laifi ba ne. Amma dai abin da ake nema shine a yi domin Allah. Wannan kuma Allah na magana akan halin munafikai ne da suke ba da dukiyarsu ba dan Allah ba, saboda ba su imani da Allah da ranar lahira ba. To inda ka ga wannan dutsen da ƙasa a kan shi, in aka yi mamakon ruwa zai tafi da ƙasar, to haka su ma idan aka yi wannan, suka yi wannan sadakar, to haka za su wayi gari babu komai na lada a tare da su. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, sannan ba su da iko, wato na ba su da iko a bisa komai daga cikin abin da suka nema na cikin ayyukansu da suka aikata na lada, ba su da komai da za su samu. Kamar yadda ka san wannan dutsen ba komai a kan shi, to haka ba su da ikon da za su samu komai na lada a cikin sadakokinsu. Kamar kafiri ne, duk sadakar da zai yi, duk abin da zai ba, abin da zai samu a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, tunda shi ma munafiki ai kafirin ne, tunda bai imani da Allah, bai imani da manzon Allah ba. Shi bambancin kafiri da munafiki shine shi munafiki katamal kufra wa zahara islam, ya ɓoye kafirci ya bayyana da musulunci, amma dukansu sawa, dukansu kafirai ne. Allah ya kiyaye mu. Allah ce wallahu la yahdi al kafirin, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala baya shiryar da mutane waɗanda suke kafirai, waɗanda suke yin aiki irin na munafikai. Kaga a nan Allah karar ya nuna mana lalle munafiki yana cikin kafirai. Allah ya kiyaye mu. Sai Allah ya ce
ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت نكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب، جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa masalul ladhina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardatillahi wa tathbitan min anfusihim kamathali jannatin bi rabwatin asabaha wabilun fa'atat ukulaha dhi'fayn fa in lam yusibha wabilun fatal wallahu bima ta'maluna basir. أيود أحدكم وأن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. Allah Tabaraka wa ta'ala dai yana ce mana bayani akan mahimmancin ciyar da dukiya dan Allah. Allah ce masalul lazina yunfiquna amwalahum, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu, suna ciyar da su ibtigha'a mardatillahi, dan neman yardar Allah, wa tathbitan min anfusihim, da kuma tabbatarwa ga kawunan su su zama cikakkun muminai ba munafikai ba, don kuma neman lada a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala suke wannan ciyarwa. To shine Allah ba misalin su. Can Allah ba misalin munafikai da suke ciyarwa ba dan Allah ba, ƙarshe za su wayi gari ba su da komai a gurin Allah. Wayannan kuma sai Allah ya ba mu misalin su ce ka masal jannatin birbuwati, Sai ce kamar misalin wato wata gona ce mai kyau wadda kuma take a guri maɗaukaki, guri mai daraja, gurin da idan aka yi noma ake samun amfani mai yawa. Saboda haka asabaha wabilun fa'atat ukulaha dhi'faini, sai zama wannan gonar bayan ya gama gyara ta yayi shuka, watakila ana samun buhu 100 a wannan gonar. To da Allah ya sa mata albarka, yayi shuka, yayi noma, yayi firi, yayi maimai, aka zo girbi, sai ya samu buhu 200 maimakon da ana samun buhu 100. Kaga ya samu bi'ifain, ninki biyu na abin da yake samu. Ina fata ana ganewa. Saboda haka wannan shine misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu don neman yardar Allah, ma'ana abin da suka ciyar su Allah zai ninka musu. Fa in lam yusibha wabilun fadallun, ko da ruwa mamako bai samu ruwan mai yawa ba, sai da samu ruwa ɗan kaɗan, amma kuma wannan ɗan kaɗan ɗin sai zama mai albarka, sai gonar ta girma, ta yi yaɗo, ta samu albarka, aka girbi aka samu mai yawa. To shine misalin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu don neman yardar Allah. Allah ka samu a cikin su. Allah ce wallahu bima ta'maluna basir. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala masani ne kuma mai gani ne ga abin da duk kuke aikatawa, kuma zai wa kowa sakayya da abin da ke aikatawa na alkhairi. Allah ka samu a cikin masu aikata alkhairi. Allah ce a yawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa anabin. Shin ɗayanku yana so wato ya zama yana da gona wadda take cike da dabinai da inabi, ma'ana abubuwa na kayan marmari sun cika kenan waɗanda suke ake ji da su. Sannan wannan gona ta jirimin tahtiha al-anharu, ga ƙoramu suna gudana wato ƙarƙashinta. Ina fata ana ganewa. Tajri min tahtiha al-anharu lahu fiha min kulli samarat. Sannan gashi komai da 'ya'yan itatuwa da kayan marmari sun cika wannan gona. Wa asabahu kibaru, yana nan yana ta amfani da wannan gona, yana samun amfaninta, yana jin daɗinta. A kwana a tashi sai girma ya zo mishi, ma'ana ya tsufa. Walahu zurriyatun du'afa'u, sannan gashi da zuri'a, ma'ana 'ya'ya ƙanana wanda ba su girma ba, ba za su iya kula da wannan gonar ba. Wannan gonar kuma gata da yabanya, gata ta yi yanda ake so, kuma da ita ya dogara. Fa asabaha isarun, wannan gona sai ga wani wato wata irin iska mai tsanani mai zafi ta zo, fihi narun, a cikinta akwai wuta, fa taraqat, sai ta ƙone ta gaba ɗaya. Ya zama ga 'ya'yan ƙanana, ga shi girma ya zo mishi, ba shi da wata dabara da zai iya yi. Ina fata ana ganewa. Ga kuma gonar ta zo an halakar da ita. To shin Allah ya ce shin kuna so ɗayan ku gonarsa ta zama haka? Amsa shine zaka ce baka son haka. To duk wanda yake yin abu ba dan Allah ba, to wannan shine wato ainihin sakamakonsa. Zai ta yin abu, zai ta yin abu, amma a ƙarshe wannan abin zai zo ya lalace, ba zai ci gajiyarsa ba, sannan wani nashi ba zai ci gajiyarsa ba. Akasin haka kuma shine wanda yake abu dan Allah, to kamar kana gina wata gona ne mai kyau mai yabanya, sai ka ga ko da ka bar duniya ‘ya'yanka sun ci gaba da cin gajiyar wannan gonar. Na tabbata da yawa akwai masu arzikin da za ku ga cewa idan sun yi aikin alkhairi, sun yi aikin Allah, ko ba su haifi ɗa ba, to wannan arzikin nasu ga baya yankewa, ko da bayan sun bar duniya kaga arzikin yana ci gaba da bunƙasa saboda kyakkyawan niyya da aikin alkhairi da suka yi. Haka ko a malamai ko a sarakuna da yawa za ka ga akwai wanda za ka ga in suka yi aikin alkhairi suka kyautata aiki, to Allah ya alƙawari inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala. Allah baya tozartar da ladan wanda ya kyautata aiki. Allah ka sa mu a cikin su. To da haka wannan shine misalin abin da wato ainihin yake faruwa. Allah sai kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati. Haka nan Allah yake bayyana ayoyinsa a gare ku la'allakum tatafakkaruna, domin kowa ko cewa ku haƙiƙa za ku zama masu yin tunani, masu lura da ayoyin Allah, kuma kuna kiyaye dokokin Allah, kuna bin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuna aiki da abin da alkhairi da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce ku da shi. Allah ya ba mu dacewa. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويامركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلم وما للظالمين من أنصار. إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ونكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum. Wannan sumuni ne daga cikin sumuni na Alqur'ani wanda 'yan uwa almajirai sun san shi cewa duk inda ka ga waƙafi a wannan sumunin to za ka ga kuma wawun ne a gabansa. Misali, ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard wa la tayammamul khabisa minhu tunfiqun wa lastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fi wa lamu anna Allaha ganiyyun hamid. Har ƙarshen samanin haka yake. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha wa wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wa an gane ko wallahu wasi'un alim. Yuti hikmata man yasha wa man yuta hikmata faqad utiya khairan kaseera wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nadartin min nadarin fa inna Allaha ya'lamu wa ma lizalimin min ansar. In tubdu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tutuha al-fuqara. Kai Allah gani ne. Allah ƙara annabi daraja.
Amin.
Da haka yake har ƙarshen shi. Da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu. Wannan aya tana magana ne akan ba da zakka ta dukiya. Can ana magana akan ciyarwa dan Allah, ciyarwa ta nafila, ciyarwa ta taimakawa da sauran da abubuwan da mutum ya kamata ya yi don neman yardar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan kuma tana magana akan zakka ta wajibi. Kamar yadda aka sani a wata aya Allah ya faɗa innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina 'alaiha wal muwallafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa sabili faridatan min Allah wallahu alimun Hakim. Allah ya lissafa mutum takwas wanda za a ba su zakka. To nan kuma Allah yana magana akan masu kuɗi ko kuma ku fidda zakkar. Ita zakka tana da sharaɗi. Na farko sai ya zama kuɗin nan naka ne. Kuɗin a haɗaka da wane da wane mun haɗu muna business, sai kuɗin sai kai zakka. To ba su wato ba za ku yi zakkarsa ba matuƙar ya zama kowa mallakin kansa bai kai zakkar ba. Misali a ce min sabon zakka naira miliyan 2 ne, sai zama na sa miliyan 1 ka sa miliyan 1.
Idan na cire kuɗi na, ka cire naka a wannan kuɗin. Shi yasa dole sai ya zama kuɗin kowanne nashi ya isa zakka, sannan ne ake fidda zakka. Na biyu kuma sai ya zama mallakin ka ne, ba na wani ba ne, ba na aro ba ne. Na uku kuma sai ya zama ya cika shekara. To duka wannan shine ka'idoji na zakka. Sannan kuma in ka tashi fitarwa sai ka kasa ta gida 40, sai ka ɗauki kashi ɗaya sai ka bayar. Misali, duk a cikin miliyan 1, abinda kawai za ka bayar na zakka shine naira 25,000. Kaga in ba dan shaidan ba da yake bata wa mutane aiki, a cikin miliyan 1 ka tissa naira 100,000, 100,000 so 10, a ce kawai abin da ake so haƙƙin Allah ka ciyar, ka fitar nawa? 25,000. Ai za mu ga abin ba yawa. Da ma saboda shaidan, dama Allah ya faɗa mana ash-shaytanu ya'idukum al-faqra, za mu ji a wannan ayar. Ina fata ana gane. To sai Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani da Allah da manzon Allah, An fi min tayyibati ma kasabtum, ku ciyar daga daɗaɗan abin da kuka ciyar, a tayyibati ma kasabtum, abin da kuka nema kuka tsururuta na dukiya ko kayan amfanin gona, su ma ana musu zakka, ko dabbobi su ma ana musu zakka, da sauran abubuwa dai da wato ya zama wajibi a yi musu zakka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ce wa mimma akhrajna lakum min al-ard, da kuma daɗaɗa tsarkakan abubuwan da muka fitar muku daga ƙasa, domin ba ku ne kuka fitar da su ba. Kai manomi abin da zaka iya kawai shine ka shuka. Daga ran da ka shuka wannan abin, to kuma ya fita daga hannunka ya koma hannun Allah. Allah ne zai ga dama ya fito da abin, in ya ga dama ya girma, in ya ga dama ya kai shi amfanin ya zo, in kuma ya ga dama ya halakar da shi. To in ya zo, to ya zama wajibi kuma ka fidda aikin Allah a ciki. Allah ce wala tayammamul khabisa minhu tunfiqun, kada ku nufi ba da abu mara kyau wanda ku ce daga cikin shi za ku ciyar, ma'ana za ku bayar. Kada ka zo zakka ka ce sai ka duba abin da baka so. Na akwai wanda in ya tashi ba da zakka, to idan dabbobi ne sai ya duba wasu ramammu, wasu kanjamammu, wasu marasa kyau, sai ce to a ware wa'annan, su za a yi zakka da su. To Allah ce kada ku yi haka. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Shi abin da ake so shine ka fitar da abin da kai ma kake son shi. Lokacin manzo Allah sallama idan za a aika sa'i, ma'ana mutumin da ake turawa zai karɓo zakka, to annabi yana hana shi cewa kada ka ce za ka ɗauko zaɓaɓɓun abin da suka fi so. Annabi ya hana wannan, zai zama kamar mugunta. Ka zo za a ƙirga zakka, an fidda saniya misali 40, misali za a fidda guda ɗaya, sai ka duba ta uwar garki ƙosasshiya lafiyayya, ƙila ma tana ɗan maraƙi tana shayarwa, sai ka ce wannan za ka ɗauka. Kaga akwai mugunta a ciki, ta annabi ya hana. Sannan ba za ka duba ƙanjamammiya ba, a'a, sai ka duba wadda take madaidaiciya kuma mai kyau, wadda ta cika komai da komai nata lafiya lau, to shi za ka fita. To Allah ce kada ku fitar da abin da yake shine tauyayye ko abin da yake mara kyau. Sai Allah ce walastum bi akhizihi, kuma fa idan an ba ku mara kyan nan ba ku zamo za ku iya karɓar shi ba, illa an tughmidu fihi, sai dai idan ya zama babu yanda za ku yi, ko kuma ya zama kawai dai abu ka karɓa a matsayin maleji, ko kuma ba yanda za ka yi sai ka rufe ido ka karɓa. Dan haka to abin da kai ma in an baka baka so, to kai ma kada ka fitar. A nan Allah yana jan hankalinmu akan da abin da za mu yi abin da shi ma wani zai amfana. Domin daga cikin hikimar zakka shine ana yin maganin talauci da ita. Sannan zakka tana samar da zaman lafiya. Sannan zakka tana ƙara samar da zumunci. Zakka tana samar da tsaro. Zakka tana samar da wato haɗin kai a tsakanin al'umma. Misali yanzu kana da maƙoci mai kuɗi, sai ya ɗauki zakka sai ya baka. Wannan mutumin ba yanda za a yi wani abin sharri ya taho ka bari ya zo ya same shi, ba zai yi ba. Kaga nan ya samarwa da kanshi tsaro. Amma wanda ya zama mugu ne, gashi da kuɗi amma mutane ba sa amfana da dukiyarsa, to wani lokacin ko da sun ga wani abin cutarwa ya zo mishi, za su kawo da kai ne, ba ruwansu da shi. Saka zakka tana samar da tsaro. Na biyu, tana sa soyayya tsakanin masu kuɗi da talakawa. Domin kullum kana ba mutum, duk shekara kana ba shi, duk da cewa ita zakka abin da aka fi so idan mutum ya fitar to ya samu mai kauri ya ba mutum, ta yanda shi ma Allah ya taimake shi zai ja jari nan gaba ya fitar. Ba a san a baka zakka kawai ka cinye kana jiran baɗi kuma a ƙara maka. Wannan duka ba tsarin musulunci ba ne. Tsarin musulunci shine na farko su masu kuɗin su ɗauko kuɗi mai yawa su baka. Yanzu da kuɗi an baka naira 50,000 ko 20,000 ko 30 a wannan lokacin, Dole kai ma ka cinye ka jira baɗin Allah kawa ƙara maka. Amma mutum ya fidda zakar naira miliyan 2 sai ce wane eh zo ga naira miliyan 1. Dan Allah dan annabi wannan naira miliyan 1n in dai ba san zuciya za ka yi ba ka kashe ta a banza. Ai in dai har kana sana'a za ka je ka ja jari, in Allah ya kai mu kai ma baka buƙatar wannan zakka sai a ba wani kuma. To ka'ida abin da ake so kenan. Shi yasa za ga lokacin da ake bin ka'idar musulunci talakawa suka yi karanci, har sai a zo da zakka ma a rasa wanda za a bawa. Sannan a lokacin ga tsoron Allah, in aka baka ka san baka cancanci karɓa ba sai ka ce a baka so a kai wani gaba da kai. Sannan ita zakka ta bambanta da kuma sadaka. Ita zakka ana son a bayyana ta, maimakon ita wannan ana son a yi ta a ɓoye. To ita zakka idan aka zo aka yi ta a bayyana ba laifi, saboda mai wannan zai sa ka kwaɗaita wa waɗanda ba sa yi su gane cewa ana yi. Na biyu kuma zai sa mutane su yi maka shaida lallai wane yana yin zakka. Na uku kuma zai sa mutane su gane cewa eh lallai wannan zakkar da kake yi zakka ce wadda kake fitarwa daga cikin dukiyarka. Shi yasa daga cikin ka'idar zakka idan ka fitar da kuɗi zaka bayar, to kaka zo kawai ka kawo mun kuɗi kawai ka bani kai shiru. A sai ka yi bayani, eh wane gashi zakka ce na fitar. Ina fata ana ganewa. Ita ba kamar sadaka ba ce. Ita yana da kyau ka ɗauko kuɗi ka ban, to ka faɗa min zakka ce. Amma ci bayanin ita ba a yin shiru. Duk wannan yana daga cikin abin da ake so a bayar. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kuma ku fitar daga abin da kuma kuna son shi, ku ɗauki abin da kuma ba za ku amfani da shi ba. Wa alamu, ku sani, anna Allaha ganiyun. Allah da yake cewa ku bayar, ku ciyar, ku yi kaza, ba fa shi za ku yi ba, shi mawadaci ne daga ciyarwar ku. Wallahu al-ganiyyu wa antumul fuqara. Hamidun, sannan Allah abin godewa ne a cikin kowane hali, ko kana da shi ko baka da shi, dole ka gode wa Allah. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kuma ƙara gaya mana shi cewa waɗanda kuma ga su da kuɗin su kuma ba sa iya bayarwa, ko kuma za su bayar ɗin sai sun tara mutane don a ɗauka a yaɗa, ba kuma don wato ya zama izina ga marasa su yi ba, a'a dan riya. To sai ce to da yawa mutane abin da yake hana su ɗin nan shine shaiɗan. Saboda me? Sai ce ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shaiɗan yana sanya muku talauci, yana tsoratar da ku cewa in kuka ba da kuɗin ku, kuɗin ku zai ƙare. Wa ya'murukum bil fahsha, sannan yana umartar ku da mummunan aiki, alfasha shine rowa. Allah ya kira rowa alfasha, kamar da wani gurin ya kira zina alfasha, hana zakka alfasha. To kaga ashe rowan na ita ma ba ƙaramin bala'i ba ce, Allah ya kiyaye mu.
آمين.
Saboda haka da yawa za ka ga ɗan adam in ya fidda kuɗi zai bayar, sai ya duba sai ce kai wannan abin ya yi yawa. Akwai mai kuɗi da aka ce ya taɓa yin shekara da shekaru baya fidda zakka. Ranar sai ya ji wa'azi, da ya ji wa'azin nan wa'azi ya ratsa shi, ya cewa lalle fa dukiyar tashi aikin banza ce, idan kuma ya mutu baya zakkan nan Allah zai mishi azaba da wannan dukiya. Da haka sai kira malamai, ya ce da Allah yana son a yi mishi lissafi, shin wannan dukiyar tashi ya ya kamata ya fitar da zakarta, shekara kaza bai yi ba. Aka ringa lissafi, shekara kaza kuɗinka ya kai kaza, a kasa gida 40 a cire ƙwaya ɗaya. Shekara kaza da aka gama lissafa da ya ga wannan kuɗin da ya kalla, to sai shaidan ya sa mafi wani talaucin a zuciya, sai ji ba kuɗin da ya fi so ya fi sha'awa suka burge shi irin wannan da aka fitar za a bayar. Sannan shaidan sai ringa raya maka cewa haka ka ɗauki kuɗi ka je ka ba wani ƙato ba aikin da ya maka. Duk fa shaidan ne yake wannan. To aka ce sai ya kasa fitarwa, cikin taimakon Allah a wannan satin kuma ya mutu. Kuma wannan kuɗin da ya fitar zakka, ‘ya'yan shi su kuma za su haɗa cikin dukiyar su kawai su raba. Ina fata an fahimta. Shi kuma zai haɗu da azabar Allah. Sai dai su kuma in shekara ta zo in aka raba wa kowa nashi ya kai nisabi, su kuma zakka ta hau kansu. Ina fata ana ganewa. To shi sa duk lokacin da Allah ya baka dama, kake da dama ka yi zakka, to ƙoƙari ka yi, domin haƙƙin Allah ne. Allah ce wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'azabi nalim. Duk wanda suke taskance dukiya, zinare da azurfa da naira da dala America da pound sterling da sefa, ba sa ciyar da ita dan Allah, sai Allah ce kai musu bushara ya Rasulullahi. Amma bushara ba irin wanda aka saba ji ta rahama ko ta jin daɗi ba, sai Allah ce bi azabin alim, da azaba mai raɗaɗi. Allah kiyaye. Da haka shedan shi yake sa wa mutane talauci a zuciya, su kuma suna son wannan dukiya ba sa son su bayar. Wallahu ya'idukum magfiratan minhu wa fadala.
Allah kuma shine yake sanya muku kuma yake alƙawartar muku da wato magafiratan gafara minhu da gare shi ta zunubanku idan kun bayar da abin da ya baku, wa fadalan da kuma falala da arziki mai yawa idan kuka bayar. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana a hadisi yake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci wasu mala'iku guda biyu. Mala'ikun nan guda biyu kullum addu'a suke wa mutane. Ɗayan yana cewa Allahumma bi munfiqan khalafa, Allah duk mai bayarwa, duk mai ciyarwa, Allah ka maye masa gurbin abin da ya ciyar. Wannan kullum mala'ika yana nuna wannan addu'a. Ɗayan kuma yana yin addu'a yana cewa Allahumma bi mumsikan talafa, Allah duk wanda yake hanawa to shi ma ka hana shi. Kuma da yawa ku lura za ga duk mutum da yake bayarwa ko za ga Allah ya ta ninka mashi arzikin shi. Ma na ƙasa malun ko dukiya ba ta raguwa saboda zakka ko saboda sadaka. Da yawa in kana bayarwa sai ga Allah Tabaraka wa ta'ala yana maye maka. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Dama da yawa in kaga Allah ya baka arziki ba fa naka ba ne kai kadai. Da yawa zaka samu a family idan kun kai ku 100, da wahala a ce duk familin nan talakawa ne, ba mai kuɗi ko ɗaya, ba mai rufin asiri, da wahala. A'a, da yawa Allah cikin hikimarsa da adalcinsa, idan kuka taso a cikin familin ku duk talakawa ne, sai Allah ya fi da wani mutum guda ɗaya sai ya bashi kuɗi. To ba fa an bashi dan shi buƙatarsa ba ne da shi da iyalansa su kaɗai, a'a, wakili ne kai a cikin wannan familin ka taimaki kowa. Ina fata ana ganewa. Amma mutane da yawa ba sa gane haka. Kawai sai mutum ya ga kawai shi kaɗai ta fantama da shi da iyalansa, a sa abin da aka dama, a hau mota da aka dama, a gina gidan da aka dama, a auri matar da aka dama, a je ta fantamawa. Wannan ba daidai ba ne. Bisa Allah ce wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Saboda haka idan wannan mala'iku suna addu'a, to duk wanda yake hanawa sai ga wata rana sai ka nemi abin ka rasa. Wanda kuma yake bayarwa sai ka ga kullum arzikin shi kuma yana ƙaruwa. Allah ka ba mu kuma Allah ka ba mu ikon bayarwa.
Amin.
Wallahu wasi'un, Allah mai yalwaci ne a cikin fallarsa, alimin, sannan masani ne da masu ciyarwa kuma zai musu sakamako mai kyau saboda ciyarwar da suke yi. Allah sai yutil hikimata man yasha. Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba da hikima ga wanda ya so. A nan malamai sun yi maganganu da yawa akan menene hikima. Wasu malaman suka ce hikima shine ilimi. In Allah ya baka ilimi to Allah ne ya so ya baka. Wa man yutal hikimata faqad utiya khairan kaseera. Don da Allah ya bawa ilimi ya bashi hikima, hakika Allah ya bashi wato alkhairi mai yawa. Wasu malaman suka ce alhikimata a nan shine alqur'ani. Duk wanda Allah ya bashi alqur'ani to Allah ya bashi wani alkhairi mai yawa. Wasu malaman kuma suka ce a annabta Allah yake nufi. Allah na zaɓar wasu daga cikin bayansa ya ba su annabta. To a taƙaice dai ko ilimin ne ko alqur'ani ne ko ma dai menene, to Allah yana ba da hikima ga wanda ya so. Wa man yutal hikimata, duk wanda Allah ya bashi hikima faqad utiya khairan kasira, hakika Allah ya bashi alkhairi mai yawa. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab, amma ba kowa ne yake wa'azantuwa ba, yake tuna wannan falala ta Allah da baiwa ta Allah, illa ulul albab, sai waɗanda wato suke ma'abota hankali, hankali kuma cikakke. Allah ka sa mu a cikin su.
Amin.
Allah ce wa ma anfaqatin min nafaqatin, abin da kuka bayar na ciyarwa na zakka ko sadaka, aw nazartin min nazarin, ko kuma abin da kuka yi bakance. Misali kai ne sai kai bakance cewa idan Allah ya baka kaza za ka yi kaza. Ka sa akwai wanda zai ce idan Allah ya bani haihuwar ɗa namiji to ni ko na yi alkawarin zan yanka rago in bayar sadaka. Ko kuma idan Allah ya bani gida to ni ko zan yi aikin alkhairi iri kaza. Ko idan Allah ya biya min buƙata kaza zan gina masallaci. Bakance kenan ko? To duka wannan abin idan mutum ya yi to wajibi ne sai ya cika shi. Ina fata ana ganewa. An ce akwai wani mutum da ya taɓa irin wannan bakancen. Yana kan jirgin ruwa. Saboda haka kawai sai ruwan ya fara tangal-tangal. Ya tabbata halaka zai. Ta ce mutum ne mai dukiya. Cikin mutanenmu ne aka ce yana da shanu. Ya ce aiko in dai aka tseratar da shi daga wannan ruwan to shi ko zai sadaka sanuwar shi guda 10. Ana tangal-tangal can sai ga ya daidaita. An kusa kawai gaba sai shi da gangan nake. Wato tun ya ga ya tsira. Ai dan adam. Shi sa Allah ce wa innahu li hubbil khair la shadid. Dan adam yana son kuɗi.
Allah sai wa tuhibbuna mala hubban jamma, kuna son dukiya so mai yawa. Shi yasa dan adam dukiya tana halakar da mutane. Allah sai alhaakumut takasur, tarin dukiya ya halakar da ku, ba sadaka ba kyauta, hatta zurtumul maqabir, har sai ka je ka a cikin kabari. Shi yasa in za ka roƙi Allah ya baka kuɗi to ka roƙa, amma ka roƙi Allah ya sa kuɗin a hannunka, kai sa shi a zuciyarka. Domin idan kuɗi ya zauna a zuciyarka ba za ka iya bayarwa ba, amma idan a hannunka yake fa sai kai ta bayarwa. Ina fata ana ganewa. To Allah ya ba mu kuɗi masu yawa, Allah ya raba mu da talauci, kuma Allah ya ba mu ikon aikata alkhairi da shi. To shi Allah ce a nawa nazartin min nazarin, ko ba kan ce kuka yi, fa inna Allah ya alamu, Allah ya sani, kuma Allah zai muku sakayya da abin da kuka yi. Wa ma lizalimin min ansar, azzalimai ba su da wani mataimaka wanda zai taimake su ya tsare su daga azabar Allah. Kaga nan Allah sai ya kwatanta masu hanawa da masu ƙin taimakawa a cikin azzalimai. Allah ya kiyaye mu. Allah ce in tubudu sadaqati fa ni'ma hiya, idan kun bayyanar da sadaka kuka yi ta a bayyane, dama na faɗa muku ana yi a ɓoye ana yi a bayyane, to fa ni'ma hiya, madalla da abin da kuka bayar, kuma Allah zai muku sakayya da shi. Wa in tukfuha, idan kuka ɓoye ta kuka yi ta a sirrance, wa tutu hal fuqara, kuka ba wa talakawa mabukata, fa huwa khairul lakum, shine fa alkhairi a gare ku, wanda wato Allah tabaraka Allah zai muku sakayya da shi. Wa yukaffir ankum sayyi'atikum, Allah Tabaraka wa ta'ala kuma zai kankare muku munanan ayyukanku. Wallahu bima ta'maluna khabir, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala masani ne da abin da wato ainihin kuke aikatawa na ayyukanku na alkhairi da kuke ko a fili ko a ɓoye ko a sarari ko a cikin mutane, to duka Allah ya sani, kuma Allah zai muku sakayya da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala za mu ga a wannan ayoyi yana kwaɗitar da mu a wajen taimako, saboda a duniya kakaf da wahala ka samu aikin alkhairin da ya kai taimakawa bayin Allah. Shi yasa za mu ga a wani guri Allah ya ce falaqata hamal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin zi masghaba. Ciyar da mutane a lokacin da ake cikin tsananin buƙata irin yanzu kenan. Allah ce yatiman za maƙarba aw miskinan za matarba. Wallahi mutane a yanzu akwai wanda suke kwana da yunwa, akwai wanda sahur ba sa yi, buɗe baki da kame-kame, kuma da yawa suna nan a kusa da kai. Ya kamata a ringa bibiyar halin juna. Wani duk halin da zai shiga ba zai zo ya bara ba. Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, aya ta gaba ta gaya mana lil fuqara allazina usiru fi la yasdarun fil ardi yahsibuhum al jahilu aganiya. Akwai wanda shi ganin shi ake ma yana da shi, a halin kuma ba shi da shi. Ina fata ana ganewa. To shi sa mutanen da saboda imani da suke da shi, to suna bibiyar halaye na maƙotansu. Wani kawai zai ringa kula maƙocinsa ana hura wuta a gidan, in ya ga hayaƙi baya tashi ya san akwai matsala. Ina fata ana ganewa. To mai kwari mu dinga haka, saboda me aka ce idan wato mutane suka shiga cikin masifa, kai kuma kana da hali baka taimake su ba, idan wani abu ya same su to kai ma kana da gaske. Yanzu fa ta bala'in da suke faruwa na miyagun ayyukan nan, za ga wannan abin da yake faruwa yake sa rashin taimako ne. Zinace-zinace da suka yi yawa rashin taimako ne. Akwai matar da ta ce ta rasa yadda za ta nemi taimako ta rasa, ƙarshe dole wani ta je ta ba kanta. Ina fata ana ganewa. Kuma mace ce mai kamun kai mai tsoron Allah, ma ba yanda za ta yi. Amma da a ce ana taimakon fa, haka ba za a yi ba. Wasu kuma za ka samu marayu ne, wasu kuma za ka danginsu ma suna da shi, amma duka an lalace, an zama wato ba ruwan kowa da kowa. An ɗauko al'adu na turawa, dama kuma hikimar su kenan su zo su lalata wa mutane rayuwa. An ɗauki an aje al'adu irin na musulunci, al'adu irin namu. Domin al'adunmu za ka samu da yawa al'adu ne wanda suka yi daidai da tsarin musulunci. Da haka wajibi ne mu ci gaba da taimakawa kuma mu kula da ainihin ciyarwa. Allah ya ba mu iko albarkar manzon Allah. Lokaci yayi?
Na'am.
To abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan. Abin da muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Ka ce akwai tambaya ko?
Na'am.
To me tambaya?
Na'am, tambaya ta farko take cewa dan Allah malam tana so a ja hankalin maza wanda suke da mata guda biyu, sannan kuma Suna nuna fifiko ko kuma soyayya ga 'ya'yan mace guda ɗaya ɗaya, kuma suna nuna mata akasin haka.
Na gane.
To shine ake so a ja hankalin maza wanda suke aikata irin wannan.
To alhamdulillah, shi addinin musulunci ya tsara komai. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya ba wa maza dama su auri mace ɗaya, biyu, uku, huɗu. Amma bai ba mace dama ta auri namiji fiye da ɗaya ba. Wata ‘yar boko ta taɓa tambaya ta wai kan me dan me za a ce
Wannan baban Shazali gobe za su zauna a kotu.
Na. Wannan ya boko abin da take tambaya ta me yasa aka yi haka, na ce ai dalili guda biyu ne ko uku. Na farko, idan mace ta auri maza biyu sai ta samu ciki, na waye ɗan? Ina fata ana ganewa. Kaga akwai rigima. Amma idan namiji ya auri mata biyar, in ana auren biyar ɗin, ko 10 in ana auren 10, ko 20 ana yin 20 ma, dukkansu za su iya samun ciki, kuma kowace ta kuma ɗan shi ne. Sannan hikima ta manzo Allah yake cewa ku yi aure ku hayyafa, annabi zai samu yawan al'umma, kaga wannan hikima ta faru. Idan misali mutum ɗaya ya auri mata huɗu, kila a shekara 20 zai iya samun ‘ya'ya 20 ko ya samu ‘ya'ya 40. Ina fata ana ganewa. Amma idan mace ɗaya ta auri ‘ya maza huɗu, to ƙaddara ma duk shekara ta haifi ɗaya, to a shekara 10 za ta haifi ‘ya'ya 10. Sakamakon in namiji ne zai haifi guda 40 in a duk shekara za a haifi ɗaya ɗaya misali. To kaga dole hikima ce ta Allah. To idan ka Allah ya sa ya zama kai za kana da halin da zaka iya haɗa mata biyun, to aiki ne babba ya same ka. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce duk wanda ya wato auri mata biyu sai ya karkata a kun ɗaya, to lalle lalle ranar alkiyama zai tashi da cutar paralyze. An san paralyze? Shanyewa ɓarin jiki. So annabi cewa wa shaqquhu ma'ilun, ko tsagensa ya karkace yana a shanye. Dama ranar alkiyama da kaga mutum mai wannan, matansa biyu ne ya karkata akan ɗaya ko uku ya karkata akan ɗaya, dan ka san ana samun haka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana wata aya, walan tastadi'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Duk yanda ka haɗa mata biyu ko uku, ba yanda za a yi ka ce za ka iya daidaita soyayyar su gaba ɗaya, ka ji haka kake son su ta daidai, ba za ku iya ba. Ko da kun yi kwaɗayin haka. Dole a cikin wa'annan matan sai ka ji akwai wadda ta fi kwanta maka a rai. Da amma sai Allah ya gargaɗe cewa la tamilu kullal maili, kada ku karkata matuƙar karkata, fata zaruha kal mu'allaqa, ku bar ɗayar kawai ga ta nan kamar a rataye, ba ka komai da ita. Na akwai wanda saboda zalunci ba maganan ma 'ya'ya ba, hatta ita kantan wannan ko kula ta baya yi. Ina fata ana ganewa. Akwai wata mata take gaya min ita mijinta daren da yake kwana ɗakinta, to a ranar fa wato zafi ya tashi, sai dai kwana a waje zafi. Amma ran da yake kwana a ɗakin ɗayar, a ranar kuma iska ake, a ɗakin ta zai je kwana. Kaga wannan ai ba daidai ba ne. Ai ko da da gaske da zafin ne da ka kwana a waccan, to shine shi ma can ka je kwana. Sannan abu na biyu, adalcin da Allah yake so ka yi, na farko rabon kwana. Idan kana kwana ɗaya ɗaya ne, to dole inda ka kwana a saka za ka kwana a nan. Na biyu, in biyu kake yi, inda kwana biyu a nan ka za ka kwana biyu a nan. Abu na biyu, rabon abinci. Abin da ka ba wannan shi za ka ba wannan. Ina fata ana ganewa. Amma idan ka shiga ɗakin wannan, me za ka yi da ita? Wannan Allah shi ya sani. Wannan ba ka da ikon da za ka ce abin da ka yi da wannan, wannan ma an ka je sai ka yi wannan, kuma shari'a ta baka dama. Dalili shine akwai matar da za ka samu tsaftarta, kulawa da mijinta, iya hirarta, lallaɓan miji, tarairayarsa ba kamar wata ba. Akwai wadda in za ka je ɗakinta sai dai ka je don Allah ya ce ka je, saboda masifarta. Dan wala akwai matar da in ka shiga ɗakin sai kwana kuna tashin hankali. Za ka kana barin ɗakinta sai ka je kamar za ka tafi aljanna. To shi sa za ka samu da yawa wasu matan da ake musu irin wannan, za ka samu da laifinsu. Sannan abu na biyu, idan kuma aka haihu 'ya'ya, to wannan 'ya'yan shi ma adalci a tsakanin su dole ne. Yanda adalci yake a tsakanin mata wajibi ne dole, ko kana so ko baka so, Allah ne ya tsara. In ka ƙi yin adalci kuma Allah zai kama ka. To haka 'ya'ya an ka haifa, idan ka karkata akan wa'yancan 'ya'yan wannan, su ka fi so, su ka fi kulawa da su, su kake sai musu kaza, kake sai musu kaza.
To ka tabbatar ranar alkiyama Allah zai maka hisabi a tsakaninsu. Wajibi ne abin da ka ba wannan ka ba wannan, illa shari'a ta yadda. Idan misali wannan 'ya'yan maza ne, wannan 'ya'yan mata ne, to ya halatta ka fifita buƙatar mata akan ta maza. Misali, idan misali wannan yatta mace ce, wannan kuma ɗanta namiji ne, to ita mace 'yar kwalliya ce. To ba ce in ka siyo wa wannan 'yar jambaki, shi ma namijin sai ka sai mishi mai ba? Jambaki me zai da shi? Ina fata ana ganewa. Ana son ita mace ka yi mata wasu abubuwa na ƙyale-ƙyale irin nasu na mata. An gane? Ba wai ka fito ƙarara ka fifita, a'a. Misali ka sayo wannan abin ₦20, to wannan ma ka sai mata ₦20, to ka ƙara mata da wani abu wanda ya shafi buƙatar su ta mata. Wannan ba laifi a ciki. Na haka ina kira ga duk wanda Allah ya bashi iko yake da mata fiye da ɗaya ko yake da 'ya'ya, to wajibi ne adalci a tsakaninsu. Ko ba komai Allah Tabaraka wa ta'ala ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Yin adalci shine abin da yafi kusa da tsoron Allah. Sannan inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Allah yana umarni da adalci. Idan haka san ba za ka yi adalci ba, to la ka lallaba da matarka ƙwaya ɗaya tal ya fi maka alkhairi. Kaka je ka jawo kanka matsala. Allah ya kiyaye, wallahu a'lam.
Sai mai tambaya ta biyu take cewa ya halatta ga mai tafiya ya yi ƙasaru ko kuma babu laifi in ya cika sallar shi?
Shi kasaru da Allah Tabaraka wa ta'ala ce za zarabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqasuru min as-salah in khiftum an yamtinakum alladhina kafaru innal kafirina, ai zuwa ƙarshe. A kasaru abin da ake nufi shine idan mutum yana tafiya ya sallah raka'a biyu azhar, raka'a biyu la'asar, raka'a biyu isha'i, magariba da asuba ba a mata kasaru. To wannan wani guziri ne Allah ya baka domin kasancewa ka matafiyi, amma da sharɗi tafiyar da ba ta saɓan Allah ba. Za ka tafi kallon kokawa, za ka tafi kallon bal, za ka tafi wani yawon shashanci, ba za ka yi ƙasar ba. Sannan wannan ƙasarin idan ka yi ta, to ladan da za ka samu ya fi ka cika sallah. Ina fata ana ganewa. Shi yasa ake son idan mutum ya tafiya, to ya sallar ƙasar ma ya fi ya je ya shiga sallar jam'i ya cika. Saboda kamar Allah ne ya baka wani guziri kace baka so. Haka ba kyauta ba. Dan haka yin ƙasaru ya fi rashin yin ta in ka yi tafiya. Sannan sharaɗinta sai in ba za ka yi sallah 20 a gari ba. Misali in za ka yi sallah 19, to za ka yi ƙasaru. Amma in dai tun daga gida ka tafi da niyyar za ka yi sallah guda 20 a inda za ka je, ba za ka yi ƙasaru ba. Amma a hanya kafin ka je garin za ka iya yin ƙasaru, amma kana sauka a garin za ka cigaba da cika sallarka. Sannan abu na biyu, idan misali ka tafi wato karɓar wani saƙo ne a Abuja ko a Kaduna, idan ka je wannan saƙon aka baka shi za ka dawo, kuma kana sa ran kana zuwa saƙon za ka karɓe shi a yau ko a gobe, to za ka yi ƙasar. Sai ka je sai ka tarar da zai baka saƙon baya nan, aka ce sai shi zai, aka ce sai jibi, za ka ci gaba da ƙasaru. Jibi ta yi, aka ce ai ba zai dawo ba sai wata jibin, za ka ci gaba da ƙasaru. Bai dawo ba har sati ɗaya, har sati biyu, to ko wata za ka yi, za ka ci gaba da yin ƙasaru. Saboda me? Kana sa ran daga ka karɓi saƙon za ka yi ne, za ka dawo. Ina fata ana ganewa. To yin ƙasaru shine ya fi alkhairi, domin wani guziri ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka. Wallahu a'lam.
Na'am, sai kuma aka ce wani kamar adadin nisa ne ake yi wa ƙasaru in an yi tafiya?
To abin da malamai suka ce shine mil 48, 50 ba biyu. Inda zaka tafiya ta kai mil 48, to shi za ka yi ƙasaru. Ina fata ana ganewa ko? Amma fa mil daban, kilomita daban. Mil ya fi kilomita. Shi mil a inda suke tsara shi a shari'a haka zira'i 1000 na mutum cikakke, ba gajeren mutum ba, ba kuma zankalele ba, madaidaici. To guda 1000 shine mil ɗaya. To mil mil sai an ƙirga guda 48. To inda tafiya ta kai mil 48, to daga nan kuma har 1000 ko nawa ce ma za ka cigaba da yin ƙasarinka. Allahu a'lam.
Na'am, sai mai tambaya ta ƙarshe yake cewa misali mace ce ta auri miji na farko, sai mata saki biyu. To da ya mata saki biyu, bayan ta je ta gama idda da abin da za ta yi, sai ta auri wani mijin. Da ta auri wani mijin sai ya sake ta. Da ta dawo wurin mijinta na farko kuma sai ya sake sakinta. To shin wannan misali sakin nan da ya mata, in aka haɗa da wayancan ya zama saki uku kenan, ko kuma misali yana zaman shi na guda ɗaya tunda ta auri wani mijin ta dawo?
Ya hukuncin yake?
Amma dai ba ta da kirki. Aka miki saki biyu, aka tafi half time, aka dawo, ai sai ki lallaba. Abinda malamai suka ce, idan inda a ce misali saki uku ne ya yi mata, sai ta je ta auri wani, sai ta dawo, to in ta dawo, ta dawo fresh, igiya ta dawo guda uku kyankyan. Ina fata ana ganewa. Amma tun da saki biyu ne, kaga akwai damar yin kome, sai kuma ba a yi koman ba, sai ta je ta auri wani. Da haka in ta dawo gidan wannan, ta dawo ne da igiyar ta guda biyu, saura nawa? Saura ɗaya. Saka yana ƙara mata cikon ɗayan nan, sai ta ƙara gaba. A ta tanki ha zaujan gairu. Wallahu alam. Duk da cewa akwai saɓanin mazhaba a nan, amma dai wannan shine abin da yake mafi inganci. Allah ya sa mu dace. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan. Inda muka kuskure, Allah ya yafe mana. Allah ka sanar da mu abin da ba mu sani ba. Allah ka tsare mana imanin mu. Na'am.
Tunda an magana kul 40 da 8.
8. Eh.
Kuma duk da damu da ba kowa ne yake tantance yanzu, amma idan muka ɗauki kamar irin Dayi zuwa su Tashar Yari, zuwa irin su Kazaure, zuwa su Katsina, zuwa su Dutse, zai iya ba da dama wannan?
Kwarai kuwa. Ai daga nan in ka je Kazaure ya kai.
Ya kai ko?
Eh, saboda ai daga nan Ɗan Batta mil 50, a kilomita 50 ne. To kaga daga Ɗan Batta zuwa Kazaure za a samu akalla kilomita zai kai kamar 20. To kaga in ka ɗauki 50 ka ɗora kan 20 ɗin can, tunda kilomita kaɗan ya rage ya kai mil. To in ka haɗa zai kai wannan adadin.
Kaga Ɗan Batta ba ƙasar ke.
A mata ba ka ƙasar ba. Ƙwarai kuwa. Haka in kai nan shi ma in ka je da yi, kaga shi ma za ka yi ƙasar. Haka in kai nan shi ma in ka je Tashar Yari ko? Haka in kai nan in ka je Dutse, amma in ka je Wudil ba za ka yi ƙasar ba. Ƙwarai da gaske. Allah ya ba mu dacewa. Masha Allah. Allah ya tsare mana imaninmu. Allah ya tsare mana mutuncinmu. Allah ya tsare mana lafiyarmu. Allah ya tsare mana addininmu. Allah ya tsare mana duk abin da ya ba mu. Albarka sayyidina Rasulullahi.
Wai akwai maƙoci.
Akwai bawan Allah da suke fama da wata shari'a mai sarƙaƙiya. To muna roƙon Allah ya ba da nasara.
Amin.
Wannan ɗan uwa namu Allah ya fidda shi a zarkan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sauran duk wanda suke cikin wasu damuwa, Allah ka yaye mana baki ɗaya.
Amin.
Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Masu lafiya Allah ya ƙara mana lafiya.
Amin.
Mata masu neman aure Allah ka ba su mazaje na gari.
Amin.
Maza masu neman aure Allah ka ba su mataye na gari.
Amin.
Mu da muke da auren Allah ka ba mu abin da za mu ciyar da su, mu shayar da su, mu kula da su.
Amin.
Allah ya ba mu ikon yin adalci a tsakaninsu.
Amin.
‘Ya'yayenmu Allah ka yi musu albarka.
Amin.
Matanmu Allah ka yi musu albarka. Almajiranmu Allah ka yi musu albarka. Garuruwanmu Allah ka zuba albarka a ciki.
Amin.
Allah ka shirya mana zuri'a.
Amin.
‘Ya'yaye da suka fanɗare suka bar wasu suka bar hanyar Allah, Allah ka shirya da su.
Amin.
Masu shaye-shaye da masu abubuwa wanda ba su dace ba, Allah ka dawo da su kan hanya.
Amin.
Barka sai na Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah muna tawassuli da wannan zama da muke, duk wanda yake ɗa kangararre Allah ka shirya da shi.
Amin.
Ko namiji ko mace Allah ka shirya mana su.
Amin.
Wanda kuma suke akan daidai Allah ka tabbatar da mu akan siratal mustaqima.
Amin.
Fatiha da salatul fati. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Akwai maƙoci da ya rasu za a sa shi a addu'a.
Fatiha ma sabaqana sahihi da azim. Akwai wani bawan Allah makocin mu nan da ya rasu, muna roƙon Allah ya jaddada rahama a gare shi.
Amin.
Allah ya sada shi da manzon Allah.
Amin.
Ajalin ya zo Allah ka sa mu cika da imani. Mace ce ko?
Amin.
To Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata.
Amin.
Allah ya sada ta da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ajalin ya zo Allah ka sa mu cika da imani.
Amin.
Allahumma ghfir laha warhamha wa'fu anha.
Amin.